Wannan hadisin, ala kulli halin, kamar yadda muka yi bayanin na baya. Na baya ana magana ne akan me? Wanda ma baya neman ilimin gaba ɗaya ko? Na baya yana magana ne akan wanda ma baya neman ilimi gabaki ɗaya. Wanda baya neman ilimi aka ce me? Narko ko azaba ta tabbata a kansa. Ba fa cewa aka yi za a yi masa ba, cewa aka yi ta tabbata. Kun ga shi an ma tabbatar masa da azaba ce za a yi masa. Na sha faɗa muku tun a baya bambancin ku da kuke zuwa makaranta da wanda ba sa zuwa makaranta kenan. An fahimta? Azaba ta tabbata akan me? Wanda baya neman ilimi. To kuma ga wannan shi kuma yana magana akan wanda kuma ya ilimin. Bi ma'ana kenan, kai da ka taso ka zo makaranta, ke da kika taso kika zo makaranta, kin yi karatu, ka yi karatu, biki sha ba, baka sha ba. In dai me ba ka yin aiki da abin da ka karanta. Da me da me muka karanta a baya? Da yawa ko? Na farko mu ɗauka a abin da ake cewa a menene na farkon nan ma ya yake? La'anallahu man la'ana walidayhi ko? Ai an yi ilimi ko tunda an san shi ko ba a san shi ba. To sai ya kasance kai da ka san shin nan kuma ba ka yin abin da wannan hadisin ya faɗa. Allah ya tsine ko wanda me yake zagin iyayensa. Bi ma'ana gashi ka karanta sai ya kasance baka daina kuma zagin iyayenka ba, ko kuma baka karanta ba amma ka ji malamai suna bayanin cewar zagin iyaye babu kyau, kuma kai baka daina ba. An ga misali na farko akan wannan hadisin da yake cewa azaba ta tabbata ga akan wanda yayi ilimi kuma baya aiki da ilimin nasa ko? Ai duk abin da ka sani ka zama mai ilimi a kansa. An gane? To saboda haka mahaifa idan suka ce wane zon aike ka, wance zon aike ki, ba sauyin fuska, ba sauyin magana, ko da ba a so lokaci ne. Akwai wani hadisin da za mu karanta shi a nan gaba, za ku ji abin da wannan hadisin yake magana akan irin wannan. To almuhim, tunda ba mu kai kan wancan ba, muna so mu nuna misalai akan wannan hadisin maganar da yake yi. Yana ɗaya daga ciki, ka sani cewar mun karanta ai ko la yadkhulu jannata jasadu guziya bil haram. Ai an sani ko mai cin haram ba zai shiga aljanna ba. Kuma sai ya kasance ka karanta ko ka ji malamai sun faɗa, ko kin ji ƙawarki tana karanta, ko ka ji abokinka yana karanta, ko ka ji a makarantar ku ana karanta, ko da ba a shigo ajinku an karanta muku ba. Idan ka ji ba ka ji ba, kuma ka sani ko? To idan har baka kiyaye wannan abun ba, ka yi aiki da iliminka ko baka yi aiki da shi ba? Baka yi aiki da shi ba ko? Misali na biyu kenan. Ai Alkur'ani tana ce mana innamal kamir wal maisir, kada a sha giya, kada me a yi caca. Wancan hadisin kuma sai ya ce da mu me? Aqa wala mudminil kamir ko la yadkhulu jannata aqa wala, masha Allah, mai shan giya da mai saba iyayensa ba za su shiga aljanna ba ko? To sai kasance nan ma ai ka riga ka sani, amma baka fasa shan giya ba. Ka sani baka fasa shan giya ba. Ka yi aiki da iliminka? Ka san cewar innamal kamir wal maisir ta zo, aya ce ta Alkur'ani, an ce kada ka sha giya, kada ka yi caca, kuma baka fasa shan giya ba, baka fasa yin caca ba. Ka yi aiki da iliminka? Aya Alkur'ani ta ƙara faɗa mana wala ta ƙarabu zina ko kuma la ta ƙarabu zina, kada ka yi zina. Sai kasance ka je ka yi zina. Ka yi aiki da iliminka? Ba ka yi aiki da iliminka ba ko? Akwai wani hadisin da muka karanta baya ko? La da kula jannata me namam ko? Annamimi Zai shiga aljanna ba ko? Sai kasance ka karanta ko ka ji ana karanta cewar annamimi ba zai shiga aljanna ba. Ai ka zama masani ko? Yanzu na san duk cikin ku nan ba wanda ba za su iya koyar da wasu daga inda muka fara har zuwa inda muka tsaya ba ko? Kuma ko daga bacci aka tashe ki ko aka tashe ka, karanto mana hadisi na kaza, ko a tambaye ki ko a tambaye ka, shin mai shan giya zai shiga aljanna? Za ki ce a'a, kila ma sai kin jawo gundarin hadisin da isnadinsa ki faɗa, ki ce a'a, ai ga abin da annabi ma ya faɗa ko? Ko ba haka ba ne? To sai ya kasance ke ɗin nan da kika sani ko kai da ka sani ba ka yin aiki da wannan. Ma'ana ba a fasa annamimanci ba. Haramun ne fa. Ai an san annamimancin ko? Ina jin nan wajen ba sani ba. Ko ana yi ne, ana tabawa ne nan wajen? A'a, ana tabawa dai ko ba yawa. Idan ana yi ma a daina. Ba ki san annamimi ba, annamimanci ba ki sani ba. In ma ana yi a daina, saboda gashi dai annabi alaihi salatu wassalam ne ya faɗa cewar ala da kula jannata namam, annamimi ba zai shiga aljanna ba. To sai ya kasance ka sani kuma baka daina yin annamimanci ba, ka yi aiki da iliminka? Bai aiki da ilimi ba ko? Masha Allah. Akwai wani gurin a Alƙur'ani da yake faɗa mana a ɓarawo, aka ce idan ɓarawo ya yi sata a yanke masa hannu, a yanke masa kaza, ana bayani akan hukunce-hukuncen da ya zo Alƙur'ani. Sai ya kasance kasancewar sata haramun ne, sai ka je ka yi sata, ka yi aiki da iliminka? Ba ka yi aiki da iliminka ba ko? Mun ba da misalai kusan bakwai kenan ma ko? Sai ya kasance an ce da kai mai wani hadisin ai ya faɗa mana ko? Yake ce mana a mai rowa ko da mai gori ba za su shiga aljanna ba. To sai ya kasance ka bayar ko kin bayar wata rana kawai, to ba dan ma ne miki kaza ba yaushe zaki iya kaza, ba dan na baki ba yaushe zaki samu kaza, in ban da ni ma ya za ki iya kaza, baki da kaza din ma sai da na baki, baka da kaza sai da na baka, in ban da ni wallahi ba za ka iya kaza ba. Ko biya na abuna da na baka lokaci kaza, abun fa ya wuce fa, da wata ko da shekara ko da kwana ya wuce, amma wallahi sai ka biya. Kyauta fa kika yi fa, kin ce gashi kin bayar, wance ko wani na bar maka kyauta, amma kawai saboda wani saɓani ya zo, biya na abuna kaza da na baki, biya na abuna kaza da na baka. Me kai yi masa? Gori ka masa ko? To sai ya kasance ita kuma rowa, malamai suka ce ita rowa wata bishiya ce a wuta. An gane ko? Bishiya ce a cikin wuta, sai reshen ta yo duniya. Sai me reshen ta yo duniya. Duk wanda yake marowaci, malamai suka ce yayi riko da wannan reshen nata. Duk wanda yake marowaci yayi riko da wannan reshen nata. A gidan Annabi alaihi salatu wassalam sai a yi sati ba a dora ba, amma in ka zo ka ce ya Rasulullahi ba ni wannan, sai ya ce ɗauki ka je na bar maka. Annabi alaihi salatu wassalam ya tara sahabbai, ya musu gargaɗi akan rowa, akan rowa da fita haƙƙin maƙotaka. Amma Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, wani maƙocinsa kullum da daddare ƙanshi yake ji yana fitowa daga gidan Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Iska tana ɗaukar ƙanshin tana kaiwa gidansa kamar ana soya nama. Wata rana ana zaune, fadar Annabi alaihi salatu wassalam ta cika da sauran sahabbai. Sai wannan sahabbin makwacin Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu sai ya ce ya Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ka hane mu da yin rowa da kuma fita haƙƙin makotaka, amma Kullum da daddare ina ji gidan Abubakar Siddiq ƙanshi yana fitowa daga gidansa, kuma daga jin wannan ƙanshin, ƙanshi ne na soya hanta, hantan nama ake soyawa, kuma haka yake cinyewa amma baya bani. Kun ga kenan Annabi alaihi salatu wassalam zai ji daɗi? Ba zai ji ba. Me yasa Annabi ba zai ji daɗi ba? Saboda Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, na faɗa muku a lokacin da muka karanta asiratu Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a baya ko, mun ce Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu a fitowa waje da tallan addinin musulunci shine mutumin da ya fara karɓar musulunci. Babu tambayar ba'asi, Annabi alaihi salatu wasallam yana zuwa ya faɗa masa, ya ce ya Abubakar, a lokacin ba sunansa Abubakar ba, yake ce masa, shin kana da labari akan annabin nan da za a aiko? Ya ce eh, ina ji. Ya ce to ka san me ya faru da ni? Ya ce wallahi Muhammadu, na ji abin da ya faru da kai, har su Aba Jahal suna cewa aljani ne ya firgita ka. Annabi alaihi salatu wasalam nan take cewa Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, ya ce to ni ne wannan annabin. Maimakon ya musanta ya ce ya Muhammad ban yadda ba, ko ya ce ya aka ka zama kai ne wannan annabin, Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yarda da shi, me ya ce? Cewa yi wallahi na yadda ya Rasulillah. Ba maganar ya sanya akai annabin ya zama annabi, ya akai aka turo masa wahayi, ya akai ya san cewar shi annabi ne. Annabi alaihi salatu wasalam yana faɗa masa ya ce wallahi na yadda, saboda wata ilhama da Allah subhanahu wataala ya masa. Shi dama tun kafin wannan lokacin ya yi mafarki, ya ɗauki wata guda uku ya ɗauka ya ɗora akan dutse, ya ƙara ɗauka ya ɗora akan dutse, ya ƙara ɗauka ya ɗora akan dutse. To suna da malamai masu fassarar mafarki. Sai ya kira malaminsa mai fassarar mafarki, ya ce na yi mafarki na ɗauki wata da hannuna guda uku ina ɗora akan dutse, ina sake ɗora, ina ɗora, har sai da na ɗora guda uku. Wannan malamin sai ya ce masa, annabin da za a turo kai ne farkon wanda za ka fara yin imani da shi, shi ne wannan watan na farko da ka ɗora, ma'ana kai ne farkon shiga musulunci. Na biyu, watan na biyu da ka ɗauka ka ɗora akan dutse shine iyalanka za su shiga. Na uku shine bayinka, bi ma'ana wanda suke taya ka harkar kasuwanci, yaranka na kasuwa da kuma bayinka wanda suke maka hidima ta gida, su ma za su karɓi addinin musulunci. Sannan za ka ba da dukiyarka wajen taimakawa addinin Allah subhanahu wataala. Kun ga kenan an riga an sanar da shi ko? To tun kafin zuwan wannan lokacin sai ya daina fita kasuwa gaba ɗaya. Sai ya zo ya yi shimfiɗa a ƙofar gidansa, akwai hanya ta wucewa, sai ya shimfiɗa. Idan ka taho daga nesa ya hango ka, a zuciyarsa zai rinka rawaita cewar wannan ko shine annabin nan. Har sai ka zo ka wuce ba kai masa magana annabta ba, sai ya ce ba shi ba ne annabi. Ranar da Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa na Khadija radiyallahu anha, yake cewa ya Khadija, wa ya kamata a fara kai wa tallan addinin? Ta ce ya Rasulillah, ka kai wa sahibinka Abubakar tallan addini. Annabi alaihi salatu wassalam ya to shi kuma Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya shimfiɗa wannan shimfiɗar da yake shimfiɗawa, sai ya hango Annabi alaihi salatu wassalam ya to a zuciyarsa sai ya ji an kinsa masa. Malamai suka ce ilimin milladunni kenan, wa allamnahu milladuna ilma. Sai ya ji an kissa masa a zuciyarsa. Amma ba wannan ayar ba kan Sayyidina Abubakar din ta sauka ba, an fahimta ko? Amma dai kwatankwacin irin wannan ilimin ne, sai ya ji a zuciyarsa an kissa masa cewar ina ma Muhammadu shine annabin nan, kafin annabi fa ya karaso gurinsa. Saboda me? Saboda ya san annabi mutum ne mai gaskiya da riƙon amana, mai cika alƙawari, mai tausayi, kuma ba a faɗa da shi, ba shi da abokin faɗa. A zuciyarsa kafin annabi ya karaso sai ya ce ina ma Muhammadu shine annabin nan. Annabi alaihi salatu wasalam yana zuwa gurin Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, ya masa sallama, sai Sayyidina Abubakar sai ya dan gusa masa daga kan wannan. Wasu malaman suka ce yana kishin gide haka akan shimfidar, sai ya tashi ya zauna, sai annabi ya samu gurin zama sai ya zauna. Bayan sun gaisa sai ya ce Abubakar, kana da labari da abin da yake faruwa? Ya ce eh Muhammadu, wallahi ina da labari akan abin da yake faruwa.
Wanda su Aba Jahal suke cewa wai aljani ne ya firgita ka, amma ka ƙyale su, ka san su halaye su kaza kaza. Sai ce to wallahi ni ne wannan annabin da Allah ya aiko. Sayyidina Abubakar maimakon ya ce ya aka yi ka zama annabi, sai ya ce wallahi na yadda ya Rasulillah, dama kafin ka ƙaraso a zuciyata nake cewa ina ma kai ne wannan annabin. A fito sallah. An fahimta ko? To Sayyidina Abubakar, sai wannan sahabin yake cewa a gidan Sayyidina Abubakar ana soya hanta kuma ba a bashi. Mutumin da ya wannan hidima ya yarda shi ne karɓar musulunci a farko, idan haka ta fara tasowa ta kansa, Annabi alaihi salatu wasalam zai ji daɗi? Ba zai ji daɗi ba. Annabi alaihi salatu wasalam sai ya tambaye shi, ya ce Abubakar, ya haka take faruwa? Sayyidina Abubakar sai fashe da kuka radiyallahu anhu, ya ce wallahi ya Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ba hanta ake soya a gidana ba. Ya ce ƙauri na soyar hanta ta ne saboda tsananin rabuwa da kai da na yi. Ma'ana fa da daddare Sayyidina Abubakar zai rabu da Annabi alaihi salatu wassalam, zafin rabuwa da Annabi da yake ji shi yasa hantarsa take soyuwa, har makocinsa yake jin ƙanshi na me soyar hantarsa. Har yake tunanin ma kullum da daddare suya ake yi, bai san duba fa daga ciki abin yake faruwa, ya fito daga ciki, ba ma a iya cikin gidan ba, a'a har makoci ma ya rinka jin abin da yake faruwa a jikinka saboda tsananin rabuwarsa da Annabi alaihi salatu wasalam. Kuma fa gobe ko da asuba fa ƙara dawowa zai su haɗu da Annabi fa, amma wannan ɗan takaitaccen lokacin, ɗan tazarar lokacin, ‘yan awannin shine zuciyarsa take soyuwa, soyuwa zuciyarsa take yi na iya wannan awannin su da suka zauna da shi. Saboda a sayyada Aisha radiyallahu anha wata rana suna zaune da Annabi alaihi salatu wassalam, sai take cewa ya Rasulillah, wai shin wane ne Yusufan nan da mata suka yanke hannu a kansa, suke ta yanke hannaye? Annabi Yusufa ai alaihi salatu wassalam, me aka ce? Annabin Allah ne ko? Kuma bayan annabin Allah ne, duk annabawa ko kuma Annabi alaihi salatu wassalam ya ce shi aka ba rabin kyau ma, rabin kyau aka ba shi. Wa aka ba gaba ɗaya? Annabi alaihi salatu wassalam gabaki ɗaya aka ba shi. To shi Annabi Yusufan sai a Nana Aisha radiyallahu anha take cewa ya Rasulullahi, wai shi wannan Yusufan da ake cewa mata sun yanke hannayensu a kansa ya yake? Annabi alaihi salatu wassalam sai ya haka da hannunsa, ya ce duba nan ki gani. Nana Aisha radiyallahu anha tana duba tafin hannun Annabi alaihi salatu wassalam sai ta ga Annabi Yusufa. Ɗan iya wannan ɗan lokacin yake jin zafi a ransa. To shi yasa su waɗannan gabaki ɗayansu duk abin da suka karanta daga Annabi alaihi salatu wassalam sun yi shi kuma suna kan yi. An fahimta ko? Shi yasa duk gabaki ɗaya waɗannan hadisan, ai mun baro hadisin da muka ce Aliyu bin Abi Talib ne ya rawaito shi ko? To saboda haka tun a farko muka ce muku shi hadisi tarbiyya yake koyawa. Tarbiyya hadisi yake koyawa. A zo a yi alwalan mana. Hadisi tarbiyya yake koyawa. Shi yasa a ciki mun ɗan samu wani abu. Menene abin da muka samu? Kun ga mun gane cewar idan muka yi ilimi ya zama wajibi mu aiki da ilimin mu ko? Ba fa bayan kai ɗin fa ko ke ɗin kin kiyaye ba. Ana nufin idan ka ga mutum yana yin abin da ba daidai ba, anal fahsha'i Wal munkar, ka zamana mai hani da mummuna, mai yin umarni kuma da kyakkyawan aiki. Wala Allah shi wancan da yake yin da ba daidai din ba, kila bai sani ba, bai san haramun ba ne abin da yake aikatawa. Amma ke da kika sani, kai da kasancewar haramun ne, to ka yi ƙoƙari, ki yi ƙoƙari ki kiyaye. Kuma in kin ga wani yana aikata abin da ba daidai ba, ya rinka faɗe ko a faɗa wa mutum cewar wani ba fa daidai kake ba saboda ga abin da Allah ya ce. An gane ko? Malama, wasan me ake yi? Ku ce mana ku ku tafi. A je a yi alwala. Saboda haka ƙalubale ne akan dukkanin wanda ya riga ya yi karatu da wanda yake neman karatu, ma'ana mai neman ilimi. An gane ko? Ƙalubale ne akan ka duk abin da kuka riga kuka sani daga lokacin da kuka fara karatu kawo yanzu, duk abin da kuka riga kuka sani na daidai ne, ya zama wajibi ku ɗabbaka wannan abun akan daidai. Duk abin da aka sani cewar haramun ne, ya zama wajibi a kiyaye wannan abun a matsayin haramun ne. An gane? Saboda gashi narko fa ake magana, kawai an ce fa ya tabbata, tabbatacce ne. Akan wannan ne malamai suka ce a ranar alkiyama za a shigar da malam ko malama wuta. Me zai sa a shigar da ita? Ko me zai sa a shigar da malam wuta? Me zai sa a shigar da malam wuta? Me zai sa a shigar da malama wuta? An yi ilimi bai amfani da shi ba ko? ‘Yan wuta za su ce, malam me ya shigo da kai wuta? Bayan kai kake ce mana kada mu sha giya, kada mi caca, kada mi zina, kada mi sata, kada mi kaza, kada mi kaza, kada mi kaza. Amma kai ya akai gashi yanzu mu muna wuta, kai kana wuta. Kai kake faɗa mana fa mu daina, kai kake faɗa mana mu kiyaye. Amma kuma yau gashi kai ma kana wuta. Sai malam ya ce, abinda nake faɗa muku ku yi ni ma ba na yi. Shi yasa Hausa kuma sai suke cewa me, ka yarda da faɗan malam ko? Ko ba haka ake cewa ba? Ba aikinsa ba. Saboda me? Saboda in ya tashi faɗa maka, ai zai ce maka Allah ne ya faɗa, annabi ne ya faɗa, ba shi ya faɗa ba. Kuma Allah subhanahu wataala sai ya ba wa malamai daraja mai girman gaske. Malama, yanzu idan kika yi karatu, a iya wannan abin da kika karanta idan kika kiyaye shi, wallahi, wallahi, wallahi azim sai kin yi mamakin yanda Allah zai daga darajarki a duniya. A iya gundarin wannan daga kan Ƙur'anin da aka karanta zuwa kan iya waɗannan hadisan na yau kawai ma da muka karanta, batta jeki je ka ka kiyaye iya waɗannan kai aiki da su a rayuwarka. Wallahi azim mutumin da baki tunani ko baka tunani, ko mace ko namiji ya baka girma ko ya baki girma sai ya baki. Saboda me? Saboda kin kiyaye dokokin Allah, saboda ka kiyaye dokokin Allah. Duk wanda ya taka dokar Allah, wallahi shi ma mutane sai sun yi butu-butu da tasa. An gane? To shi yasa idan aka ga malam ya shigo wuta, ai ba haka aka so ba ko? Tunda shi ne yake cewa abu Allah, darajar da Alkur'ani ya bashi ba cewa ya adi'ullaha wa adi'ur rasul wa ulul limri minkum. Ku bi Allah, ku bi manzan Allah annabi alaihi salatu wassalam. Sai aka ce me? Wa ulul limri minkum, ku bi malamai. A wani gurin kuma a Alkur'anin ne dai aka ce me? Alif lam mim Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. A'a. To sai aka ce Allah da kansa ya faɗa, ya ce mala'iku sun shaida da annabi alaihi salatu wassalam annabin Allah ne. Sannan kun san menene ya biyo baya?
Sai aka ce malamai ma sun shaida Annabi alaihi salatu wassalam shi ma annabin Allah ne. Sun shaida, sun yadda. Wata rana lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam zai yi wafati, sai Jibril ya ce, ya Allah, tunda Annabi shi ka fi so a duniya, dan shi ka yi duniya, ka yi lahira, ka yi komai na cikin duniya da lahira, to tunda ya dawo gare ka, ya Allah subhanahu wataala, ka samu naɗe ƙasa gaba ɗaya a huta. Wata ƙololuwar daraja da Allah subhanahu wataala ya ba malamai, ba fa an ce maza kawai ba, a'a, har mata. In dai malama ce ke, kawai malama ce ke. Kuma ko yanzu kika ilimi, kin shiga cikin wannan sahun, matuƙar kin kiyaye, kin yi aiki da iliminki. Jibrilu alayhi salam yake cewa, ya Allah, ka samu nan na dai ƙasar gaba ɗaya. Sai Allah ya ce, a ya Jibrilu, wannan tabarmar da Annabi alayhi salatu wassalam ya taso, to akwai waɗanda za su zo su me zauna a kanta. Su waye? Malamai. Al'ulma'u warasatul anbiya. Shine da Hausa muke cewa malamai magada annabawa ko? To ga gundarin yadda magana take, al'ulma'u warasatul anbiya. Duk abin da wani annabi ya zo ya bayaninsa, ya ce wa mutane ku bi Allah, Allah ba shi da abokin tarayya, shi kaɗai ne Allah, ba wani Allah bayan Allah, ba Allah sama, ba Allah a ƙasan Allah, ko ka ce akwai wani Allah a saman Allah guda ɗayan nan dai da muke da shi. Idan ka ce da wani a sama, ka mai da Allah biyu, ka mai da Allah biyu kenan ko? Idan ka ce da wani Allah saman Allah da aka sani ko? Idan ka ce da wani bayan wancan ɗin, ka mai da Allah nawa kenan? Biyu ko? To shi yasa abin da ake so, a tashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la. Shi kaɗai ne kuma ba a haɗa shi da komai, matuƙar za a kira wannan da abun Allah. Ko menene ba a haɗa Allah da wannan abun. Allah shi kaɗai ne. Shi yasa Suratul Ikhlas ta ba mu labari ma da Yahudawa suke magana cewar ai Allah yana da ɗa, Allah yana da kaza, yana da mata, yana da jika. Sai Allah ya ce, ya Rasulillah, kul, ka faɗa musu, huwallahu ahad, shi fa Allah ahadu ne, shi kaɗai ne. Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, bai haifa ba kuma shi ba haife shi ba, wa lam yakul lahu, ba shi da kaka, ba shi da jika, ba shi da mata, ba shi da na sama, ba shi da na ƙasa. Allah shi kaɗai ne Allah. An gane ko? To shi yasa sai aka ce su malamai za su zo su hau kan wannan shimfiɗar. Da babu malamai ba za mu san waye Allah ba, saboda ai su ne tafiya ta tafiya daga kan sahabbai aka taho kan tabi'ai, aka taho tabi'ina, tabi'i tabi'ina, har zuwa kan mai al'ulma. Akwai ƙurra'u kuma, masana alƙur'ani, marubuta alƙur'ani, wanda da babu su daga wancan lokacin kafin sahabbai su wafati, ba dan an tattara ayoyin alƙur'ani an rubuta ba, da ba za mu sa alƙur'anin ba. Waɗannan hadisan ba dan irin su Tirmizi, Abu Dawud, Bukhari, Muslim, Ibn Majah da sauransu, Ibn bin Hanbal, da ba za mu samu hadisai ba, da ba za mu sani ba. An gane ko? To saboda haka abin sahu-sahu yake tahowa. Wancan mutanen da aka yi ta tahowa da abin izuwa kansu har ya zo kanmu, mu ma a ire-iren masu rubuta littattafai, ka rubuta hadisi kaza, a alƙur'ani ka rubuta kaza, da haka da haka da haka da haka, wannan alƙur'anin da wannan hadisan za su yi ta tafiya har zuwa kan mutane na ƙarshe. An fahimta ko? To saboda haka ya zama wajibi duk abin da aka sani a rinka aiki da shi, saboda Idan har babu masu karatu, ba wanda zai san wani abu. Ya zama wajibi abin da kuka karanta ku rinka riƙe shi a kanku, domin ilimin mace guda ɗaya, an gane ko? Mace guda ɗaya ta samu ilimi, malamai suna ittifaƙin da cewar duk duniya ce ta samu ilimi. Kun san me yasa? Saboda mata su ne suke yaɗa duniya. Yanzu a Sheikh Tahir Usman Bauchi, a zuri'arsa kusan mutum 1000 ya haɗa fa, kuma yana nan a raye a duniya har kayan bai mutu ba. ‘Ya'ya, yana da ‘ya'ya 95, ɗari ba biyar ‘ya'yansa. Yana da jikoki, jikoki masu sunan jikoki, abinda ake magana, eh? Sun kai 400 da wani abu abinda ake magana, jikokinsa. To su jikokin ba su da ‘ya'ya? Za a samu suna da ‘ya'ya. A cikin ‘ya'yan nan nasa mutum 95, akwai mutum 75 wanda suka haddace Alƙur'ani a kansu. A cikin jikokinsa mahaddata Alƙur'ani akwai 200 da wani abu duk sun haddace Alƙur'ani a kansu. Mutum ɗaya ya yaɗa addinin musulunci a duniya ko? Ko bai yaɗa ba? Yanzu a mutum 200 da wani abu jikokin nan nasa su ‘ya'yansu nawa? Mutum nawa za su karantar? Da yawa. Ƙasa nawa za su je su karantar da karatu? Da yawa. To kuma wancan ‘ya'yan 95 mata nawa ne suka haife su?
Malam yana da makaranta a Zaria ko?
A nan Rimin Gado ma akwai malam.
Eh, yana da ita ma a Zaria.
Akwai a Rijiyar Zaki. Ai makarantun suna da yawa. Mutum ɗaya fa yana da ‘ya'ya 95. Ba magana wai ya zan yi da kuɗin cefa ne. Wasu abin da ya sa ba sa son ‘ya'ya da yawa kenan. Ya zan da kuɗin cefa ne, kuɗin makarantar yara, ya zan ba su tarbiyya. Wallahi idan mace guda ɗaya ta karatu, waɗancan ‘ya'yan da ake gani ko da ‘ya'yanta sun kai 10 ko sama da 10 malam, ita kaɗai za ta iya ba su ilimi. An gane? Ita kaɗai za ta iya ba su ilimi. Saboda haka ina ganin lokacin sallah yayi ko? Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka saba Allah ya fi mana.
Amin.
Yan uwa musulmi na gida da na asibiti marasa lafiya Allah ya ba su lafiya, mu masu lafiya Allah ya ƙara mana lafiya. Dukkanin abin da zai cuce mu cuce addinin mu Allah kai mana maganin sa. ربنا هب لنا من ازواجنا وذريتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. اللهم ربنا وتقبل الدعاء. اللهم ربنا وتقبل الدعاء. اللهم ربنا وتقبل الدعاء. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم. كتب علينا يا مولانا.